الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan safiya ta Alhamis, 18 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 83 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahfi. Da aka yau za mu tashi farkon aya ta 80. A jiya mun kwana aya ta 82, yau za mu tashi farkon aya ta 83 kenan. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa yas'alunaka an dhil qarnain. Kuma wannan shine darasinmu na 14 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
To Ubangiji maɗaukakin sarki zai ba mu labari game da wani abu kuma har ila yau a cikin Alkur'ani na kissar wani bawa daga cikin bayinsa wanda ya wa baiwa, wanda shi ma a cikin kissar tasa za mu ɗauki darussa da dama, kamar yadda muka ji kissar Ashabul Kahfi da darussan da muka koya a ciki. To haka shi ma wannan bawan Allah wanda Allah shi ma ya masa wata baiwa daga cikin baye-baye da yake yi, shi ma a cikin kissarsa akwai darussa masu tarin yawa. Al-Imam Ibn Kasir ya ce: wa qad qaddamna, mun riga mun yi bayani a baya, annahu ba'atha kuffaru Makkata ila ahli kitabi, cewa kafiran Makka sun tura wa Yahudawa, yas'aluna minhum, suna neman taimakon su, ma yamtahinuna bihi nabiyya sallallahu alaihi wasallam, akan su ba su abin da za su gwada Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi na tambayoyi, don su gane wai annabin gaskiya ne ko kuma ba na gaskiya ba ne. Faƙalu, shi ne sai Yahudawa suka ce da su: saluhu, ku tambaye shi, an rajulin ɗawafin fil ardi, game da tarihin wani mutum mai yawan kai kawo a bayan ƙasa, ma'ana mai yawan yawon buɗe ido. To shi wannan Zulƙarnaini ɗin mutum ne mai yawan yawo, kusan wajaje kaɗan ne a duniya, in baka ce duka ba, inda bai taɓa zuwa ba. To da haka suka ce ku tambaye shi waye wannan mutumin, ya ba ku tarihinsa. Sanin wannan mutumin sai Annabi. Sannan wa an fitiyatin, sannan ku tambaye shi game da waɗansu matasa, la yudra ma sana, wanda ba a san ya halinsu ya kasance ba, su ne Ashabul Kahfi wanda mun riga mun yi bayani a baya. Wa anir ruhi, kuma ku tambaye shi game da rai a jikin ɗan adam a ina yake. Fa nazalat Suratul Kahfi, wanda wannan shine sanadiyar saukar ita Suratul Kafin gaba ɗaya, dan ta ba da waɗannan amsoshi guda uku: tambaya akan Ashabul Kahfi, da tambaya akan Zulkarnaini, da tambaya akan inda rai yake a jikin ɗan adam. To da haka wannan shine sanadiyar saukar surar. To mun karanta kissa ta farko, labarin Ashabul Kahfi, manzala ya amsa. To yanzu za mu karanta kissa ta biyu, wanda ita ce amsa ta biyu, tambaya akan Zulkarnaini. Shine Allah yake: wa yas'alunaka, kuma suna tambayarka, an Zulkarnaini, game da wani mutum da ake wa laƙabi da Zulkarnaini. Kalmar Zulkarnaini malamai sun yi maganganu da yawa a kanta.
Ɗai-ɗai-ɗai ta kai magana 40. Me yasa ake ce da shi Zulƙarnaini, kuma me Zulƙarnainin take nufi? Bahaushe dai a Hausa yakan ce Zulƙarnaini wai sarki da ƙaho, domin ya ɗauki kalmar ƙarn daga ƙaho ne. To idan aka ce ƙarnu ƙaho guda ɗaya, in guda biyu ne a Larabci dual plural kenan, sai a ce karnain ko karnan, ƙaho guda biyu. Suka ce abin da yasa ake ce da shi sarki mai ƙaho biyu, saboda yana yin rawani irin na sarakunanmu na ƙasar Hausa mai ƙaho guda biyu. Daga nan ne sarakunanmu za ku ga na ƙasar Hausa, musamman jihar da na fito, jihar Kano, suna yin ƙaho guda biyu. Waɗansu malaman suka ce a'a, shi nasa ba da rawani yake yi ba, kitso yake yi. Yakan yi kitso irin wanda mata suke ce da shi kalba, sai ya fitar da shi guda biyu, a ɗaura nan a ɗaura nan. To daga nan ne ake ce da shi Zulƙarnaini, daga alƙarn. Waɗansu suka ce a abin da yasa ake ce da shi Zulƙarnaini, ma'abocin ƙarni biyu, suka ce kalmar ba daga ƙarnu na ƙaho ba ne, ƙarnu na zamani, sanctuary ko sanctuary kamar yadda Bature ke cewa, ma'ana zamani. Suka ce saboda a rayuwarsa shekara 200 ya yi, wanda kuma duk shekara 100 ita ce ƙarni, zamani. To da ka yayi shekara 200 yana mulki, shine ake ce da shi Zulƙarnaini, sarki mai zamani biyu. Waɗansu malaman suka ce ba wannan yasa ake ce da shi Zulƙarnaini ba, ƙarni ɗin suka ce ɗaukaka ake nufi. Da aka ce da shi Zulƙarnaini ana nufin mai ɗaukaka biyu. Suka ce wai saboda asalin babansa mala'ika ne, mahaifiyarsa kuma wai ‘yar Annabi Adamu ce, aka haɗa su aure. To kaga wannan magana kam ita a fili take ƙarya ce, domin su mala'iku ai ba sa aure. To haka dai idan za mu ci gaba da kawo maganganun malamai, sun yi magana ɗai-ɗai-ɗai sun kai guda 40 ko sama da haka, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya tattaro su a cikin littafin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, a kitabut tafsir, wajen fassarar Zulƙarnaini. To dai Ubangiji ya ce wa yas'alunaka an Zulƙarnaini, suna tambayar ka game da ma'abocin zamani biyu ko sarki mai ƙaho biyu ko sarki mai ɗaukaka biyu. Kul, Ubangiji ya ce ka ce da su, sa'atlu alaikum minhu dhikra, da sannu zan gaya muku labarinsa, gamsasshen labari. To wannan yana nuna a rayuwar sarakai da masarauta akwai abubuwa na tarihi, sannan kuma akwai abubuwa na ɗaukan izina. Allah Maɗaukakin sarki yakan ba da labari game da masu mulki saboda darussan da ke cikin rayuwarsu. Rayuwar mulki rayuwa ce wacce a cikinta akwai gwagwarmaya, sawa'an mai mulkin nan mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Idan mutumin kirki ne, za ka amfana da abubuwa da yawa tattare da shi na nagarta, ta yadda za ka ga ga mulkin kuma ga tsoron Allah, ga mulki kuma ga tawalu'u, ga mulki kuma ga taimakon mutane. To wannan ne za ka gane ranar mulki ga mutumin ƙwarai. Idan kuma mutumin banza ne, to za ka gane irin yadda masu mulki mutanen banza suke zamewa, suke yin amfani da damar da Allah ya ba su ta mulki wajen sace kuɗin mutane, zaluntar su, gallaza musu, kuma ƙarshen su yake zamowa mara kyau, baya kyawu, yake yin muni. Shi yasa idan muka duba Qur'ani, ba irin sarakunan da Allah Maɗaukakin sarki bai ba da labari a kansu ba, adalan da kuma azzaliman. Ubangiji ya ba da labari game da Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, manyan masu mulki ne kuma annabawa ne. Ubangiji ya ce game da Dawud, wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Mun karfafi mulkin Annabi Dawud, ma'ana mun goyi da bayansa, mun bashi cikakken cikakken support. Sannan wa atainahu al-hikma, mun bashi hikima. Wasu malamai suka ce hikima ita ce annabta. Wa fasl al-khitabi, kuma mun bashi azancin magana. Yana daga cikin abin da mai mulki yake buƙata, ya iya magana. Wani mai mulkin zaka ga illarsa bai iya magana ba, so samu yayi shiru. In bai magana ba zai burge ka, amma da ya magana ba za ka so ka ji maganarsa ba, kwabawa yake yi. To shi ma ka iya magana lokacin da kake da mulki, ka san me za ka rinka gaya wa mutane in ana cikin halin kunci, ka iya rarrasarsu. In ana cikin halin damuwa, ka iya gaya musu maganganu masu daɗi.
Da irin wannan shi ma yana da ranarsa. To sannan haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin ɗan Annabi Dawud, shine Annabi Sulaiman, wanda shi ma mai mulki ne. Shine Allah ya ce wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kaseerin min ibadihi almu'minin. Sai ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahu al-fadl al-mubin. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal insi wat tayr fahum yuza'un. Wannan ma abubuwa ne na darussa da za mu ɗauka kai, saboda bayani da Allah ya game da masu mulki har mata ya faɗa. Ya faɗi Bilqis, ɗaya daga cikin manya-manyan sarakuna da suka mallaki duniya ko suka mallaki wani sassa masu girma na duniya, kuma ga ta mace, amma tare da haka Allah ya yaba mata saboda mace ce mai ƙwazo, mace ce mai kamar maza. A cikin rangadin Annabi Suleiman, tsuntsun hudu-hudu ya fita daga cikin ayari ya tafi shawagi da yawon buɗe ido har ya je ya gano ta. Da aka ya dawo ya ce da Annabi Sulaiman, a hattu bima lam tuhid bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi, har zuwa ƙarshe. Yace ya sarki, na je na gano abin da baka taba gani ba, kuma na zo maka da labari na yankan shakku daga binnin Saba. Shine binnin Saba wanda yake ƙasar Yaman, yana cikin manya-manyan birane da aka yi a baya a tarihi. Sai ya ce inni wajadtu mar'atan tamlikuhum, na taran mace ce sarauniyarsu, ita take mulkarsu. Sai ya ce wa utiyat min kulli shay, kuma duk da mace ce amma duk abin da wani sarki namiji yake takama da shi ita ma an bata. Ɗoriya ma akan haka, walaha arshun azim, tana da wani gawurtaccen gado na isa wanda ba kowane mai mulki yake da shi ba. Shine wasu malamai suka ce gado ne da aka yi shi da zinare, kuma wajen yin sa an yi bajinta. To shi yasa Bahaushe yake kira da ya ce Bilkisu mai gadon zinare. Da aka ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Sai dai matsalar da na tarar a masarautarta, da ita da mutanenta duk ba Allah suke bautawa ba, bautar rana suke yi. To kaga wannan ma dai akwai darussa a ciki. To haka Allah ya ba mu labarin Fir'auna, ya ba mu labarin qaumu Tubba'in, ya ba mu labarin Samudawa, ya ba mu labarin Buktu Nasar Albabili, ya ba mu labarin Namruz. Ubangiji ya ce alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Baka da labarin wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim saboda giyan mulki ta ɗauke shi. Iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji na shine Allah, yana kashewa yana rayawa. Qala ana uhyi wa umit, ya ce ni ma ina kashewa ina rayawa. To wannan dai dukkanin su labarai ne wanda a cikin su akwai darussa wanda za mu ɗauka su amfane mu a rayuwar mu ta yau da gobe, mu da muke da sauran rayuwa. Mu ji inda suka yi daidai, mu ma sai mu kwatanta, mu ji inda suka yi kuskure, musulmin cikinsu mu roƙa musu gafara, mu kuma sai mu kauce. Kafiran cikinsu kuma mu ji inda suka yi ba daidai ba, mu nisanci abin. Sannan kuma abin da suka yi na zalunci na kafircewa Allah, mu roƙi Allah mu kuma ya tsare mu kada mu yi irin abin da suka yi. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce wa yas'alunaka an zil qarnayn, suna tambayar ka game da zil qarnayn. To kamar yadda muka ji suwaye masu tambayar, kafiran Makka ne suka tambayi Annabi. To wannan kuma yana nuna mana sauƙin kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda na kusa su ne masa tambaya, na nesa ma su ne masa tambaya. Kuma kamar yadda mun faɗa a darussanmu na baya, kamar jiya da shekaran jiya, a kissar tafiyar Annabi Musa da Annabi Yusha da Annabi Khidir alaihi salam, mun ji yadda tambaya take, mahimmancin tambaya a wajen karantarwa da ladubban tambaya a wajen karantarwa, da kuma shi ɗan adam tambaya tana zamowa alkhairi a gare shi idan ya riƙe ta da kyakkyawan niyya don ya samu ilimi. Amma wani lokaci kuma tambayar tana iya zame masa sharri idan bai yi ta da kyakkyawan niyya ba kuma bai yi ta da ladabi ba. Da haka dai ala ayyati hal, kowa ma yana da damar ya yi tambaya. Wanda zai yi tambayar dan kyakkyawan niyya an ba shi dama ya yi, sai ta amfane shi. Wanda zai yi tambaya da mummunan nufi shi ma ya yi, abin dai da ya aikata shi zai gani. Da haka Allah ya ce qul sa'atlu alaikum minhu dhikra, ka ce da sannu mu za mu ba ku cikakken labari game da shi Zulqarnaini.
Saboda babu wanda ya kai Allah sanin me ya faru a duniya. Shi Allah shi ya halicci duniya tun ba kowa a cikinta, kuma duk abin da ya gudana a cikinta shi ya kaddara. Shi yasa ba wanda ya kai shi sanin labarinta. Idan Allah ya baka labari game da abu, to wannan labarin shine gaskiya, shine tabbas. Amma duk wani labari da ba na Allah ba, ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to shi labari yana da ɗabi'a guda biyu. Dole ne ko ɗaya ne daga cikin biyun, ko kuma akwai duka biyun. Ko dai ya zama tsantsar gaskiya, ko kuma ya zama tsantsar ƙarya, ko kuma ya zama ya haɗa biyun, wani wajen ɓangaren gaskiya, wani wajen ɓangaren ƙarya. Da haka Laraba suka ce alkabaru ma ya tamilu sidqa wal kadhib. Shi labari lallai a cikinsa ɗayan biyu ne, ko gaskiya ko ƙarya. To amma in dai aka ce maka labari na Ƙur'ani ne, to wannan dukkaninsa gaskiya ne, domin labari ne daga masanin gaibu wanda shi ya ƙaddara abin, kuma a gaban idansa abin ya faru, kuma bayan abin ya faru ma yana nan. Amma duk wanda zai baka labari a duniya, ko dai ya zama yana nan aka yi, to amma kuma bayan an yi abin kuma ya manta ko ya bar wajen, bai kuma san me ya biyo baya ba, ko kuma ya zama sai da abin ya faru sannan ya zo, ko kuma har abin ya faru ya gama ma baya nan, shi ma labari aka bashi. To sannan kaga ɗan adam duk inda ya kai akwai ɗan adantaka, zai iya mantuwa, zai iya kuskurewa. To shi yasa labaran ɗan adam ba ka raba su da kurakurai, ba ka raba su da ɗan adantaka. Amma shi ko labarin Ubangiji yadda yake kammalalle, haka komai nasa yake kammalalle, subhanahu wata'ala. Allah ya ce inna makkanna lahu fil ardi, mu muka bashi cikakkiyar dama a doran ƙasa, shi Zulƙarnaini. Ma'ana duk abin da za ku ji Zulƙarnaini yayi, Allah ya bashi, ba isarsa bace, ba iyawarsa bace. Kai ma ko ke ma in kina so, nemi taimako da Allah cikin duk abin da kike so, idan ya lamunce miki sai ki yi shi daidai. Da haka tun a farko Allah yana so ya nuna mana cewa mu nemi taimako a wajensa, kada mu dogara da wata dama ko wata isa da Allah ya bamu mu ɗauka za mu iya. Duk abin da kake jin kana da shi a matsayinka na ɗan adam, ba za ka iya ba in ba da taimakon Allah ba. Da haka duk wata nasara da wani mai mulki zai samu a duniya, farkon nasara shine ya nemi taimakon Ubangiji, Ubangiji ya lamunce masa. Amma farin jinin mutane da ƙarfin tattalin arzikin ƙasarka da ƙarfin sojanka ba shi yake sa kai nasara a mulki ba, sai da taimakon Allah. Da haka wannan Zulƙarnainin matakin farko da ya samu na nasara shine taimakon da Allah maɗaukin sarki ya masa. Kuma kamar yadda malamai suke faɗa, mutum huɗu suka mulki duniya gaba ɗayanta a matsayin ƙasa ɗaya. Kun san yanzu mutane duniya ba a hannun mutum ɗaya take ba, kowace ƙasa da sarkinta, kowace ƙasa da shugaban ƙasarta. To amma an yi zamanin da duk duniya shugaban ƙasa ɗaya ne. Duk wani yanki da ka gani kamar state state ɗinsa ne, amma shi shine shugaban ƙasa. To waɗanda suka samu wannan damar a duniya mutum huɗu ne kawai, biyu musulmi, biyu kafirai. Shi wannan Zulƙarnaini yana daga cikinsu, kuma shi musulmi ne kamar yadda kisarsa za ta nuna. Ɗayan kuma shine Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Biyu kuma kafiran akwai Daqyanus, wanda shine sarkin da Ashabul Kahfi suka yi zamani da shi. To sannan kuma akwai Namruz, sarkin da ya zamani da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To da ka shi Zulƙarnaini Allah maɗaukin sarki ce inna makkanna lahu fil ardi, mu muka bashi damar da yayi amfani da ita wajen gudanar da mulki a doran ƙasa. Allah ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, kuma muka bashi dama ta kaiwa ga duk abin da ya sa a gaba. Domin sau da dama shugabanni sukan yi planning, sukan zo da blueprint, amma kuma har su gama mulki sai su kasa cimma bukatunsu, sai su kasa aiwatar da abin da suka zo da nufin su aiwatar. Daka ko ka yi plan ko ka samu ƙwararru sun tsara maka ga abin da ya kamata a yi a mulki, to sai kuma Allah ya yarda ka gudanar, sannan za ka iya gudanarwa. To daka Allah maɗaukin sarki a nan yana nuna mana Zulƙarnaini ya zo da tsari, kuma mun taimaka masa wajen cimma waɗannan tsarurrukan nasa. Yanzu ko a nan kusa-kusa za ka ga akwai gwamnatocin da suke zuwa a Najeriyance na Najeriya da abubuwa da yawa. Ba na mantawa gwamnatin Alhaji Umar Musa 'Yar Aduwa, Allah ya ji kansa da rahama, ya zo da 7 point agenda. Wannan su ne abubuwan da aka zo aka yi ta yaɗawa za a cin musu.
Kuma ya yi abin da ya iya tare da cewa rayuwa ta cin mai. Gwamnatin Janar Babangida mai ritaya, Allah ya ƙara masa lafiya, ta zo da maganar family support program. Gwamnatin wani ta zo da kaza, gwamnatin wani ta zo da kaza, kowa da irin abin da yake zuwa da shi. To taimakon Allah shine a gaba bayan kayi tsari a matsayinka na shugaba. Duk fawon mulki da kake jin kana da ita, to ka nemi taimako a wajen Allah. In Allah ya taimake ka za ka iya, in bai taimake ka ba to duk dabarunka in Allah ya baka da su sai a yi ta kai kawo a waje ɗaya har a gama mulkin baka tsina na komai ba. Da haka Allah ya ce inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Al-imam Ibn Kasir ya ce ai a'tainahu mulkan aziman, mun bashi mulki babba, mutamakkinan fihi min jami'i ma yu'tal muluk, kuma ya samu dama a cikin mulkin ta yadda aka hore masa duk abin da sarakuna suke buƙata, min tamkini, wanda suke kafa mulki da shi, wal junudi, da ƙarfin soja, wa alatil harbi, kuma aka ba shi isassun kayan yaƙi don a samu tsaro, wal hadarat, sannan yana da wayewa ta yadda ake gudanar da mulkin. Yace walidha, saboda haka ne ma malakal mashariqa wal maghariba min al ardi, ya mallaki gabashin duniya da yammacinta. Wadanat lahul bilad, dukkan ƙasashe sun bi mulkinsa. Wa khaba'at lahu mulukul ibadi, dukkan masu mulkin duniya sun masa biyayya. Wa khadamathu al umamu min al arabi wal ajam, kuma duk al'ummomi sun bi shi, larabawa da ma wanda ba larabawa ba. Sai ce wali haza, saboda haka ne zakara ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce annahu innama summiya zal qarnayn, an kira shi da suna zal qarnayn ne li annahu balaga qarnai shamsi mashriqaha wa maghribaha. Wasu malaman sun ce an ce da shi zulqarnaini, ma'abocin ƙaho biyu, wai saboda ya je mahudar rana kuma ya je mafaɗarta, ma'ana sai da ya ƙure inda ɗan adam suke rayuwa ta gabashin duniya kuma ya zo ya ƙure ta yammacin duniya. Duk da ɗan adam ba a cewa ya ƙure duniya, duniya ba a iya ƙure ta dan ba wanda ya san maƙurarta, amma sai dai a ce ka je inda iyanan 'yan adam suka taɓa zuwa kuma gaba da su babu wata halitta, ko kuma Allah shi ya bar wa kansa sani. Ka wuce iya doron ƙasa ka tafi gaɓar teku, to wannan shine ka je ƙarshen duniya ta gabas, ƙarshen duniya ta yamma, in yamman ka bi. To amma kamar yadda muka faɗa, shi ƙarshen duniya Allah kaɗai ya san ina ne ƙarshen ta, amma 'yan adam suna iya zuwa iyakar daga nan, to babu inda ake tsammanin kuma akwai ɗan adam can, kuma sauran teku ne da kuma abin da Allah shi ya bar wa kansa sanin me ya aje a wajen. To shi Zulƙarnaini ya je maƙurar rana ta fuskar mahuda, kuma ya je maƙurar rana ta fuskar mafaɗarta. To waɗannan kusurwa guda biyu a wani ƙaulin na malamai su ne ƙarnaini ɗin da ake ce masa Zulƙarnaini. Sai Allah ya ce fa atba sababan, kuma ya bi dukkan dalilai na kaiwa ga gaci kamar yadda muka faɗa. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce ya'ani ilman, abin da ake nufi wa atainahu min kulli shay'in sababan, mun bashi ilimi na cimma kowane abu da saninsa, domin dukkanin abin da zaka yi sai kana da iliminsa, in baka da ilimi ba za ka iya ba. Shine ma'anar wa atainahu min kulli shay'in sababa. Sai Allah ya ce fa atba sababan, ya bi wannan ilimin kuma ya aiki da shi. A wani kaulin na Abdullahi dan Abbas ya ce ya'ani bi sababi almanzila, abin da ake nufi da sababi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa, ya ce abin da ake nufi shine ya bi komai daki daki, mataki mataki, bai yi gaggawa ba. Bahaushe ya ce gaggawa ba ta kunu. Yana daga cikin abin da ke sa ka yi nasara a rayuwa, ka kasa manufofinka da plans ɗinka, ka yi short time plan da kuma long time plan, kuma ka tabbata kana bi. Me zan yi yau, me kuma sai shekara mai zuwa nake sa ran yi, ko me zan yi a wannan satin, me kuma sai a wata gaba zan yi. To matuƙar mutum yana da plan a rayuwa to zai yi nasara. Da haka Zulkarnaini yana da plan kuma yana bin plan ɗinsa, dabarun rayuwa da dabarun gudanar da mulki daki daki. Wa qala Mujahid, Imamu Mujahid ibn Jabr ya ce manzilan wa tariqan ma bainal mashriq wal maghrib, abin da ake nufi da sabab shine mun hore masa sanin hanyoyi na duniya. Idan yana so ya je waje to ya san inda zai bi ya je, yana da dabarun sanin hanyoyi. Domin kalmar sabab Yana daga cikin sunaye daga cikin sunayen da ake gaya wa hanya a Larabci. Qala ay tariqan fil ardi. A wata ruwayar daga Mujahid ya ce ana nufin hanya ta ƙasa, domin ku sani a wancan lokaci sun rayu ne babu signboard a duniya, babu tituna, babu map. Da haka ba kowa ba ne yake sanin ina ya fito ina zai dosa, musamman in za ka yi doguwar tafiya. Shi yasa mutanen da tafiye-tafiyensu sun fi namu wahala. Tafiya ce a tantagaryar sahara ko a kan ruwa, kuma babu wani abu da zai nuna maka ga inda za ka bi ga inda za ka je. Da haka shi yasa wasu daga cikinsu sukan tsaya su koyi ilimin sanin hanyoyi ta hanyar sanin ilimin taurari a sama. Da haka sai ka ga mutum idan yana tafiya, idan ya kalli sama, taurarin da suke sama su suke nuna masa yanzu a ina yake, ina zai bi, ina ya fito, ina ya dosa. Shine Allah ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Da haka mutanen da suna gane hanyoyi ta hanyar amfani da taurari. To wasu malaman suka ce wannan shine sabab da Allah yake nufin ya bawa Zulkarnaini, yana da ilimin sanin hanyoyi. Idan ya fara tafiya a cikin sahara baya bata, saboda yana da ilimin sanin hanyoyi. Hakanan in yana tafiya a cikin teku baya bata, saboda yana da ilimin sanin hanyoyi, kuma yana bin wannan ilimin idan yana so ya doguwar tafiya. To amma idan kai baka da wannan ilimin, yanzu aka jefa ka a sahara aka ce ka tafi wani waje, in ka bata sai kai shekara ɗaya a waje ɗaya kana ta kewaye, ka ɗauka kayi nisa, nan ku a waje ɗaya kake. Hakanan idan mutum ya hau teku, in bayi da ilimin sanin hanyoyi a cikin ruwa, to sai ka ga yana ta yawo a waje guda, ya ɗauka cewa ya yi nisa, nan ku a waje ɗaya yake. To da ka Zulƙarnaini Allah ya masa haka don ya sauƙaƙa masa ran gadi na zuwa duniya da kewaye masarautu da ganin mutane, kamar yadda muka faɗa tun da mulkinsa yana da girma. Da haka sai Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙa masa hanyoyin zuwa duk inda mutane suke don ya kai musu ziyara, ya ji matsalolinsu kuma ya taimake su, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Wa qala Qatada, Imamu Qatada Ibn Di'ama as-Sadusi ya ce ai ittaba'a manazil al-ardi wa ma'alimaha. Shi Zulqarnaini yana bin masaukai na ƙasa da kuma alamominta, ma'ana dai kamar yadda muka faɗa ya san hanya. Shine Allah ya ce hatta idza balaga maghribash shamsi, cikin tafiye-tafiyen nasa wata rana har sai da ya je inda rana take hudowa, shi take faɗuwa, maghribash shams, inda rana take faɗuwa. Ai fasalaka tariqan hatta wasala ila aqsa ma yuslaku fihi min al-ard min nahiyati al-maghribi. Shine ya bi ƙasa yana ta tafiya har sai da ya je ƙololuwar inda ake iya zuwa, wanda ta nan ne inda rana take faɗuwa. Wa huwa maghribul ardi, shine mafaɗar ƙasa, a mafaɗar abin nan, mafaɗar rana shine yammacin duniya kenan. To shine Ibn Kasir ya ce wa ammal wusulu ila maghribi shamsi min as-sama'i fa muta'azzirun. Amma mutum ya ce ya ƙure inda rana take faɗuwa, wannan ba zai yiwu ba, amma dai zai je iya inda nan ake iya zuwa ta ɓangaren da rana take faɗuwa. To shine abin da ake nufi hatta idza balaga maghrib shams. Ibn Kasir ya ce wa ma yadhkuruhu ashabul qisas wal ahbari min annahu sara fil ardi muddatan wa shamsu taghrubu min wara'ihi fa shay'un la haqiqata lahu. Amma abin da da yawa daga cikin malaman tarihi suke faɗa da masu ba da labarai na malaman Yahudawa kan cewa shi ya yi tafiya mai tsawo kuma Allah ya riƙe masa rana, in yana tafiya rana ba ta faɗuwa sai ya je inda zai je sannan sai rana ta faɗi, ya ce wannan magana ƙarya ce, ba haka ba ne ba. Wa aktsaru zalika min khurafati ahli kitabi, mafi yawancin ire-iren wannan labaran ƙaryace-ƙaryace ne na Yahudawa, wa ikhtilaqu zanadiqa, da kuma ƙirƙiran malaman da suke da ba da labarai ba tare da masaniya ta addini ba, wanda hasali ma su ba su yarda da addinin ba, wa kadhibihim, da kuma ƙaryace-ƙaryacen su. Da haka dai Zulƙarnain yayi tafiya, ya je mahudar rana, ya je mafaɗarta. Abin nufi ya je inda ɗan adam ke iya zuwa ta gabas, kuma ya je inda iyanan ɗan adam ke iya zuwa ta yamma. Amma ba wai ana nufin ya ƙure duniya ba kamar yadda wasu suke faɗa a wasu lokuta. Shine hatta idza balaga maghrib shams, Ubangiji ya ce wajadaha, sai ya tadda ranar ta garubu tana faɗuwa fi ainin, a cikin wata ƙorama, domin ita ƙorama ita ce ƙarshen inda ɗan adam zai iya zuwa.
To idan kana gefen ruwa rana za ta faɗi sai kaga kamar cikin ruwan take. Sarki ce inni khaliqun basharan min hama'in masnun, ko ni zan halicci ɗan adam daga bakin tabo, yana nufin Annabi Adamu. To da dai ita wannan korama Ubangiji ya ce zati ham'atin, ma'abociyar tabo ne baki. Sai Zulkarnain ya ga a ganin ido kamar cikin ta rana take faɗuwa. Wa wajada indaha qauman, kuma sai ya tarar da wasu mutane a wajen ƙoramar, su kuma a nan suke rayuwa. Daman abin da ya je ya gani kenan, yana so ya kai ran gadi, ya kai ziyara, ya je ya ga talakawansa, ya gaisa da su, ya ji bukatunsu don ya sauke nauyin mulki wanda Allah ya ɗora masa game da su. Wannan ma yana daga cikin abin da ya zama wajibi akan dukkan wani shugaba ya rinka yi, bibiyar halin talakawansa. Ko ke ce a gida, ke ma gida masarautar ki ce, ke ce sarauniyar gidan, to lallai ki rinka sanin me ke gudana a gidan. Daidai da mage kyanwa da take gidanki dole ne ki sani me bukatunta, tana da lafiya ba ta da lafiya, ta ci abinci ba ta ci abinci ba, domin Allah zai tambaye ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce wata mata ta shiga wuta a sanadiyar wata kyanwa, ta kama ta ta ɗaure ta wai da sunan kiwo. Ita bata bata abinci ta ci ba, kuma bata sake ta ta je ta nema da kanta ta ci ba, da haka har magen ta mutu, sai Allah ya ce a sa ta a wuta. Da haka darasin da za mu ɗauka a nan, duk shugaba ya rinka kula da halin talakawansa. Talakawa suna cikin hali na rashin tsaro, to haƙƙin shugabanni ne dole su yi abin da suke iyawa wajen su ga sun fidda su, sun sama musu tsaro. Talakawa suna fama da yunwa, haƙƙin shugabanni ne dole su kula da wannan. To haka nan magidanta a gidajensu, kai ma kowa ya kula da wannan. Haka nan matar gida a gidanta, ita ma dole ta kula da wannan. To wannan yana daga cikin abin da ya jawo Allah maɗaukin sarki yawa Zulƙarnaini kyakkyawan yabo da shaida a cikin Qur'ani. Kamar ka ce shugaba ne mai kula da haƙƙin shugabanci, shugaba ne mai damuwa da talakawansa. To kuma kowane shugaba Allah maɗaukin sarki zai masa tambaya game da talakawansa, kuma gwargwadon girman shugabancinka gwargwadon nauyin da Allah ya ɗora a wuyanka. Shi yasa manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowannen ku mai kiwo ne kuma kowa za a tambaye shi game da kiwon da aka bashi. Sai annabi ya ɗauko lissafi sai ya ce wal Imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a yi masa tambaya akan kiwonsa, ma'ana talakawan da aka bashi. War rajulu ra'in fi ahli baitihi, mutum ma mai kiwo ne game da iyalansa a gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a yi masa tambaya. Sai ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace ma mai kiwo ce a gidan mijinta, wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma sai an mata tambaya game da kiwon da aka bata. Da aka mu yi ƙoƙari mu sauke nauyin kiwon da Allah madaukakin sarki ya ba mu, za mu samu alkhairai na duniya da kuma alkhairai na lahira. Za ka je lahira ka shiga aljanna lami lafiya, sannan kuma a duniya Allah zai sa maka kwanciyar hankali da albarkar rayuwa da kuma yabo na bayan Allah na gari. To wannan shine da haka Allah madaukakin sarki ce wajada indaha qauman qulna ya zal qarnain. Allah ya ce sai muka ce da shi ya kai Zulqarnain. To cewa muka ce ya Zulqarnain, malamai suka ce bilisanil qadar, Allah ya faɗi haka, ma'ana ya tsara haka ta fuskar kaddara, ba wai wahayi ya masa ba, domin ba annabi ba ne. To kaga in ba annabi ba ne Allah baya wahayi ga wani wanda ba annabi ba, sai dai wahayi da ma'anar aiko annabi, sai dai ya masa wahayi da ma'anar ilhama, ya kimsa masa a ransa, ya saƙa masa a ƙwaƙwalwarsa, kuma ya bashi ƙarfin gudanarwar. Kamar yadda Allah ya wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi. Abin nufi Allah ya sanya mata dabarun da za ta yi ta tseratar da ɗanta, kawai sai ta ji abin a ranta, kuma Allah ya bata ƙarfin gwiwa ta tashi ta aiwatar. Wannan ma wahayi ne, amma ilhami na kimsa wa mutum dabarun gudanar da abu a cikin ransa, ba wai a turo mala'ika ya maka magana ba. Wahayin turo mala'ika ya wa mutum magana to wannan sai dai ga annabawa ko kuma wasu bayi na musamman da Allah ya keɓance don ya musu wata baiwa, kamar na Maryam mahaifiyar Annabi Isa, fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. To ko ita ma mala'ikan da zai je ya ji mata ne a sifan mutum, amma ba a sifan mala'ika ba. Amma su ko annabawa mala'ika na iya zo musu a sifarsa ta mala'ika, dan haka wahayinsu ya bambanta da na sauran mutane.
Haka nan Allah ya wahayi irin wannan na ilhama ga kudan zuma, ya sanya mata dabarun yadda za ta rinka gida da yadda za ta rinka tara zuma don mutane su amfana. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kulu min kulli thamarat fasluki thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. Da haka Ubangiji madaukakin sarki yakan yi wahayi na kimshe, ya sa maka ka ji abu a ranka kuma ya sa maka jin lallai sai ka gudanar da abin. To irin wannan wahayin ne malamai suka ce Allah ya wa Zulqarnaini, shine qulna, sai muka ce ya Zulqarnaini, muka sa masa jin hakan a ransa, kai Zulqarnaini, imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Waɗannan mutanen kafirai ne, ko dai ka azabtar da su, ma'ana ka yaƙe su, ka yi jihadi a kansu in ba za su shiga musulunci ba, wa imma an tattakhidha minhum husna fihim husna, ko kuma ka kirki kyakkyawan abu a tattare da su. Kyakkyawan abu shine ka ɗora musu haraji irin wanda ba musulmi ba yake bayarwa in ya yadda zai zauna a ƙarƙashin gwamnatin musulunci ba tare da ya shiga musulunci ba, kamar yadda Allah ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Idan mutum ya yadda zai ba da jizya, to za a bar shi ko da ba musulmi ba ne ya rayu a gwamnatin musulunci, kuma a bashi yancin sa na yin irin nasa addinin, amma fa tare da kiyaye ka'idoji da dokoki na zamantakewa a garin musulmai. To shine Allah ya bashi zaɓi, imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna, ko dai ka yaƙe su kai jihadi a kansu, ko kuma ka ce ka yadda su zauna a ƙarƙashin gwamnatinka ta musulunci amma za su rinƙa biyan haraji. To wannan dama ce da Allah ya bawa dukkanin wani shugabanni har gobe, kuma shari'a ce wacce ta gangaro tun daga zamanin Zulƙarnaini har a shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka abin yake. Ubangiji madaukakin sarki ya ce imma mannan ba'd wa imma fida'an. Kana da damar ka ƙyale mutane idan ka kama su a filin yaƙi, kana kuma da damar ka ɗora musu fansa, sannan kuma kana da damar kuma ka yaƙe su a matsayinka na shugaba. Duk abin da kake ganin zai fi zama maslaha gare ka ga al'ummarka, to Allah ya baka damar ka aiwatar ga haka ga waɗanda ba musulmi ba. Shine ma'anar imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna. Qala, sai ya ce
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Qala, na'am, qala sai Zulqarnain ya ce amma man zalama, duk wanda ya aikata zalunci, ma'ana shirka kenan, ya ce shi ba zai musulunta ba, fa sawfa nu'adhibuhu, da sannu za mu yaƙe shi, thumma yuraddu ila rabbih, kuma a ƙarshe za a mai da shi zuwa ga Allah ranar tashin alkiyama kenan, fa yu'adhibuhu azaban nukra, shi kuma Allah zai masa wata azabar ta daban bayan wacce mu muka yi masa a rayuwar duniya. To wannan yana daga cikin aibin kafirci. A duniya Allah ya halatta a yaƙi kafirai saboda kafircinsu don a taimake su, domin shi kansa yaƙin nasu da za a yi taimakonsu ne, an rage musu damar aikata laifi, an rage musu tsawon rai wanda za su yi ta tara wa kansu zunubin da za su je lahira ya zanne musu alaƙaƙai. To sannan kuma idan sun je lahira kuma ba hutawa za su yi ba, can ma Allah zai ɗora ya ci gaba da azabtar da su a cikin wuta. Shine ma'anar amma man zalama. Kalmar man zalama ai man kafara wa ashraka, domin az-zulmu a nan bi ma'anahu al-kufr, bi ma'anahu shirk, wal kafiruna hum adh-dhalimun, inna shirka la zulmun azim. Wa amma man amana, wanda kuma yayi imani.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Wa amma man amana, shi kuma wanda yayi imani, in ji Zulqarnaini, wa amila salihan, yayi aiki nagari, falahu jaza'ul husna, to yana da kyakkyawan sakamako, ko yana da sakamako mafi kyau, shine aljanna. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka yi aiki na ƙwarai Allah ya ce za mu ba su mafi kyawun sakamako, shine aljanna. Kalmar husna ala wazani fu'ula sifa ce da take nuna ta mace Ko dai macen gaske ko kuma macen suna, domin a larabci akwai haqiqiyyut ta'anis, akwai majaziyyut ta'anis. Akwai abin da ake bashi lafazi na sunan mata amma a zahiri ba mace ba ne, to shine majaziyyut ta'anis. Akwai abin da ake bashi sunan mata kuma macen gaske ce, wannan shine haqiqiyyut ta'anis. To akwai kuma ausaf, sifofi wanda ake kamanta maza da su da kuma mata da su. Idan namiji ne zaka ce kyakkyawa, sai ka ce Hassan. Kaga Hassan sifa ce amma ta maza, ko dai namijin gaske ko kuma namiji mai amsa suna. To kishiyarsa ta mace sai a ce Hasana, kyakkyawa, a sa ta ta'anis a ce Hasanatu, wancan kuma Hasanu. Idan kuma kana so ka ce mafi kyau namiji, domin sifofi mataki-mataki ne, akwai mai kyau, akwai mafi kyau, sannan kuma akwai mummuna, sannan akwai mafi muni. To mai kyau namiji Hassan, in mafi kyau ne sai ka ce Ahsan. Hassan kyakkyawa, Ahsan mafi kyau. In mace ce kyakkyawa Hasanatu, in mafi kyau ce sai ka ce Husna, ala wazani fu'ula. To shine Allah ya ce duk wanda ya yi aikin ƙwarai mu kuma za mu ba shi mafi kyawun lada. Ma'ana shi Allah subhanahu wata'ala saboda falalarsa, idan kai aikin alheri mai kyau to in ya tashi baka lada ba daidai shi yake baka ba, sai ya ninka maka, sai ya baka husna. Kai kayi Hasan ko Hasana, kai kuma sai a baka husna ko ahsan. To shine Allah ya ce wa amma man amana wa amila salihan falahu jaza'anil husna, daidai da lillazina ahsanul husna, wanda ya mai kyau za mu bashi mafi kyau. Mafi kyau ita ce aljanna, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisin Muslim, alhusna hiya aljanna. To ita aljanna ba mu isa mu same ta da ayyukanmu ba. Inda a ce farashi ne aka sa ayyukan da muke na alkhairi shine farashin wanda za mu sai aljanna da shi, to a ƙarshe za mu ga aljannar ta fi farashin. Abin da muke bayarwa don mu siye ta bai kai a siye ta da shi ba. To amma cikin rahamar Allah subhanahu wata'ala, duk da kuɗinmu ba su kai ba, ayyukanmu ba su kai ba, ƙwazonmu bai kai ba, to shi kuma Allah sai ya cika mana da falalarsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse muku da Allah ba wani wanda aikinsa zai kai shi aljanna sai dai in an hada da rahamar Allah. Amma an tsantsagwaran aikinka ne, baka isa aikinka ya kai ka aljanna ba, baka isa ka siya aljanna da aikinka ba. Sahabbai suka ce da annabi har kai? Sai ce ko ni din, sai dai in Allah ya hada min da rahamata, da rahamarsa. An ce an taɓa zuwa a wani labari, wani mutum an je tashin alkiyama, sai Allah ya ce da shi bayan an gama masa hisabi, shi mutumin kirki ne, an gama masa hisabi, sai Allah ya ce da mala'iku ku kai shi aljanna da rahamata. Shi kuma yana ganin ma'auninsa ya cika, ya zo da ayyuka na alheri kaza kaza kaza. Sai ce ya Ubangiji a kai ni da rahamarka ko da aiki na? Sai Allah ya ce a'a, da rahamata. Sai ce a'a, ya za a ce da rahama bayan ga ayyuka? Sai Allah ya ce to shikenan, a dawo a auna ayyukan kuma a auna aljanna a gani ya siya. To shine aka zo aka ga shekarun da yayi da ayyukan alherin da yayi duk ga ladan su him. Sai Allah ya ce to shikenan, shi ma ku lissafa masa abin da na yi masa. Sai aka ce a fara lissafawa da ido kawai, idan dama kawai, abin da Allah ya masa na idan dama. Allah ya baka ido, ya nemi maka sabis ɗin idan, yake tsare ka daga dukkan matsaloli in sun taso ga idan, ya baka kaza, ya baka kaza. Da aka rinka lissafawa ana cirewa ana cirewa daga ladansa, sai aka ga gaba ɗaya ladan nasa ya ƙare, ba a gama lissafin abin da Allah ya masa na ni'imar ido ɗaya ba kacal, na dama ba a ma je hagu ba, ballantana a zo kunne na dama da na hagu, ballantana a zo hanci na dama da na hagu. Ba ka sanin daraja da kima na wani abu da Allah ya maka a jikinka sai ka rasa shi, ko sai ka ga wanda bayi da shi. Yanzu ɗan adam in yana da ido, idonsa lafiya lau, gani yake ido abu ne mai sauƙi, ido ba wata matsala ba ce saboda yana da shi. Amma ka tambayi makaho ya baka labarin ido da ranarsa da kuma matsalar rasa shi. Ko kuma kai ma wata rana in ka taɓa samun matsala a ido ka warke, za ka gane matsalar ido. Yanzu duk rigingimin da ake mutane, mutum ya zo tsallaka titi mota ta kaɗe shi, wani da idan ma fa amma mota ta buge shi, to baka tunanin shi kuma makaho fa.
Yanzu a ce wani abin tsoro ya kama ana gudu, masu ido ma da ƙyar suke sha, to ina kuma makaho? Masu ƙafa ma da ƙyar suke kaiwa, to ina kuma gurgu? To haka ni'imomin Allah suke. Kuma mu ɗauka da a ce ido ɗin nan muna biya masa bil irin yadda muke biyan bil ɗin NEPA, wallahi ba wanda ya isa ya iya biyan bil ɗin idonsa ɗaya kawai na gani.
Ga oxygen ma.
Ga iskar da muke shaƙa ana tace mana ita muna fito da ita kullum, za ka shaƙa bila adadin. Da bil kake biya, to baka isa ka iya biyan kuɗin wannan aikin da ake maka ba.
Sai wanda ke kan lafiya.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ni'imomin da ba za mu iya biyan sa ba. Abubuwan da ya ɗora mana don mu yi na godiya ba su taka kara sun karya ba in ka haɗa da ni'imar da ya mana. To shi yasa dole ne ɗan adam ko da a ce yana bauta wa Allah ya rinka kaskantar da kansa, yana jin cewa ba fa biyan Allah yake ba, bai ma isa ya biya shi ba. Saboda in ka haɗa abin da Allah ya maka da kai wanda kake yi, to na kan bai kai ɗaya bisa malala gashin tinkiya na abin da Allah ya maka kuma yake maka ba subhanahu wa ta'ala. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana gaya mana ne dan ya daɗa nuna mana ni'ima da baiwar da ya mana kuma dan mu daɗe masa godiya. Wa amma man amana wa amila salihan falahu jaza'an husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Kuma Ubangiji ya ce da sannu za mu sauƙaƙa masa komai a cikin rayuwarsa. Nan ma naqul bi ma'ana bi qawlan qadariyan, don mutumin da ya yi imani yake aiki na gari, Allah ya ce zan sauƙaƙa masa komai na rayuwarsa, komai zai rinka zuwan masa cikin sauƙi. To wannan kuma shine ribar rayuwa, wanda kuma ba a samun ta sai ta hanyar imani. Fa amma man a'ada wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Allah ya ce fa amma man a'ata, duk wanda ya bayar, wattaqa kuma ya kiyaye dokokin Allah, wa saddaqa bil husna kuma ya yadda da kalmar shahada ko ya yadda da alkiyama ko ya yadda da aljanna, fa sanuyassiruhu lil yusra, wannan za mu sauƙaƙa masa rayuwarsa. Komai zaka ga yana zuwan maka cikin sauƙi. Allah yana yaye maka damuwoyi, yana baka natsuwa, yana baka kwanciyar hankali, yana sa maka farin ciki. Baka da ko sisi amma baka jin haushin kowa, baka da ko sisi amma baka da wani baƙin ciki da ya dame ka a rayuwa, saboda za ka yi sallah akan lokaci, za ka yi karatun alƙur'ani, za ka duk wata damuwar zuciya tana fitawa daga ranka. Sai ka je ka tarar da wani ga mulki ga kuɗi amma yana cikin kunci, yana cikin damuwa, zuciyarsa ba ta da natsuwa saboda babu imani, saboda babu ambatan Allah. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana baiwa ta imani da kwanciyar hankali, baiwar da masu mulki inda sun san za su iya ƙwace mana ita da ƙarfin tuwo sai sun kwata. Ƙololuwar duk abin da mai mulki yake nema shine ya samu kwanciyar hankalin duniya da natsuwa. To amma da yawa ba sa samu, kuma ba a nan ake samu ba, a cikin imani da bin Allah ake samun natsuwa da kwanciyar hankali. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce waɗanda suka yi imani zukatansu suna samun natsuwa ne da ambatan Allah. Ku saurara ku ji, da ambatan Allah ne kaɗai zuciya take samun natsuwa. Shi yasa sai kaga turawa komai suna da shi a ƙasashensu, ga security, ga cikakken tattalin arziki, ga babu talauci, babu matsalar cututtuka, suna da isassun magunguna da likitoci, amma haka kawai mutum sai je ya rataye kansa. Saboda duk da waɗannan abubuwan amma zuciyar ta ƙi ta samu nutsuwa, saboda babu Allah a cikinta, babu ambatan Allah a cikinta, babu tuna Allah. Yanzu da za ka ɗauko wani bature ka kawo shi wani ƙauye daga cikin ƙauyukanmu, a ƙanƙanin a kwanaki kaɗan zai mutu. Zai ma yi mamaki, ɗan adam zai rayu a nan? Ba wuta, ba ruwa, babun ta yi yawa, ba za ma ta irgu ba, amma kuma mutane suna rayuwa comfortably. Yanzu wani ɗan ƙauyen da za ka ɗauko shi daga ƙauyensa ka kawo shi Abuja sai ma kuka, shi a mai da shi ƙauyensa a can, saboda wata hikimar Allah, Allah ya zaunar da shi a can, ya ba shi imani kuma ya ba shi natsuwa da yadda da zaman da yake yi. In ma ka canja masa waje kai kana ganin za ka kawo shi wajen da shi zai ji daɗi, to shi takura masa kai. To wannan shine sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala, imani ke ba da wannan. To sannan malamai suka ce cikin waɗannan ayoyin guda biyu akwai tabbatar da cewa akwai tashin alkiyama, domin ayar da ta gabata, amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fa yu'adhibuhu azaban ukra, tana nuna cewa akwai wuta, wannan wuta kuma sai an je lahira. Ayar da ta zo wannan ita ma, wa amma man amana wa amila salihan Falahu jaza'an husna, wanda ya imani ya aiki na gari zai samu kyakkyawan sakamako. Kyakkyawan sakamakon shine aljanna. Aljannan nan kuma sai an je lahira. To kaga ayoyin guda biyu sun tabbatar da cewa akwai lahira kenan. Kuma lahira ta mutum biyu ce, ko dai ta mumini ya shiga aljanna, ko kafiri ya shiga wuta. Allah ya tsare mu. Da haka wannan ayoyi guda biyu suna tabbatar da almi'ad, tashi bayan mutuwa. Sai Allah ya ce
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Allah ya ce thumma sannan atba'a sababan, ya ci gaba da bin hanya daki daki yana tafiya, shi wa shi Zulkarnaini, ta hanyar ilimin da Allah ya masa na sanin hanyoyi. Hatta idza balaga maqali ash-shamsi, har sai da ya je wajen da daga nan rana take hudowa, gabashin duniya kenan. Can ya je yammaci, yanzu kuma ya je gabashi. Kuma nan ma da aka ce gabashin duniya ba ana nufin ƙarshen duniya ta gabas ba, a'a ƙarshen inda ɗan adam ke iya zuwa, inda nan Allah ya ba da iko ya ba da dama ya yadda a je. To da kai har Zulkarnaini ya kai wannan waje, waje da ha sai ya tadda ranar ta tulu'u tana hudowa ala qaumin, ga wasu mutane, ma'ana a wajen nan ma da mutane, amma mutanen lam naj'al lahum min duniha sitran, ba mu sanya musu wani gini da yake tsare su ba gabaran shigowa cikin sauran mutane don su yi rayuwa da su. Su ga su suna can ƙuryar rana ko ƙuryar gabas ta ƙarshe, amma kuma duk da haka suna iya kwararowa su zo tsakiyar duniya inda sauran mutane suke a duk lokacin da suka ga dama kuma su koma. To waɗannan mutanen su ne ya ajuju wa ma'ajuj. Ya ajuju wa ma'ajuj a da suna shigowa cikin duniyar mutane su yi mu'amala da mutane, sannan kuma su koma inda suke rayuwa. Kuma su waɗannan ya ajuju wa Majuju su ma 'ya'yan Annabi Adamu ne, kamar yadda muke 'ya'yan Annabi Adamu, sai dai muna da bambance-bambancen halitta da su da dama. Yana daga ciki na farko sunanmu bani Adam, ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum. Su kuma duk da suna cikin 'ya'yan Adamu amma suna da wani sunan, sunansu ya ajuju wa ma'ajuj. Ya ajuju wa ma'ajuj jinsi biyu ne na halitta, kuma sunayen nasu sun nuna haka. Ya ajuju daban, ma'ajuju daban, sai dai kuma sunan ba a faɗarsa daban-daban, a haɗa ake dunkule shi a faɗa a tare da juna a lokaci guda. Irin abin da Bahaushe ke cewa Zainabu Abu mai tagwayen suna, Zainab ita ce Abu, Abu ita ce Zainab. Da haka in ka ce Zainabu Abu, abu ɗaya ka faɗa, an gane ko? To amma su ya ajuju wa ma'ajuj suna da bambanci, sai dai kuma ana haɗa sunayensu a faɗe su a lokaci guda. Ba kamar ba Raqibu Atidu wanda shi ya kama da Zainabu Abu. Raqibu Atidu suna ɗaya ne, Zainabu Abu suna ɗaya ne, amma ya juju wa Majuju suna biyu ne. Kamar abin nan ne, kamar Hausa Fulani. Kaga Hausa kabila ce mai zaman kanta, Fulani kabila ɗaya mai zaman kanta, amma an riga an haɗe. To shi yasa wajen faɗan ma sai ake faɗa a tare. To su ma ya juju wa Majuju, ya ajuju daban, ma'ajuju daban, amma a tare ake faɗa, sai a ce ya ajuju wa ma'ajuj. Kamar Ausu wal Khazraj, kabilun Madina ne, kowace daban-daban ce, to amma an riga an haɗu, auratayya ta haɗa, asali ma haɗa ake. Da haka in za a faɗa sai an faɗi biyun baki ɗaya, a ce Ausu wal Khazraj, ya ajuj wa ma'ajuj, Hausa Fulani. To da haka waɗannan ya ajuj wa majuj kamar yadda muka faɗa, su ma suna daga cikin 'ya'yan Adamu. A da suna tare da mu, suna rayuwa a cikin duniyar mutane, daga baya aka zo aka raba. Za mu ji dalilin da yasa aka raba, saboda su suna da zalunci, suna da cuta, suna da ƙeta, sannan su suna da yawa. Yawansu ya ninka na duniyar mutane sau 1000. Population ɗinsu ya ninka na bil'adama sau 1000. Mu ɗaya bisa dubunsu ne. Sannan su suna da wata ɗabi'a ta taron dangi. Yanzu kin ga koke kina da ‘yar uwa cikin ku ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, za ta iya tafiya ta yi sabgar ta ke ki sabgarki. A ce kun tashi da safe a gidanku, yayarki ta tafi makaranta, ke kuma kin tafi aiki.
To amma su ba haka suke ba, su Yajuju wa Majuj suna da wata ɗabi'a ta irin wasu daga cikin tsuntsaye da ƙwari, duk abin da ɗaya zai yi shi ɗayan yake yi. Kun san akwai cikin tsuntsaye wanda ake kira da su asirb, su ɗan dangi ne, ɗaya baya warewa ya abu, za ku ga komai tare suke yi. In kika kalli sama za ki ga in a daji ne ko a ƙauyuka inda tsuntsaye suke, za ki ga irin waɗannan tsuntsayen 'yan dangi. Idan ɗaya ya durƙusa duka za su durƙusa, in ɗaya ya tashi duka ɗaya, in can suka can za su. To su ma Yajuju wa Majuju haka ɗabi'ar su take. Idan yau ɗayan su zai je kasuwa to gaba ɗaya za a tafi kasuwa, in za a dawo gaba ɗaya za a dawo. To shi yasa faɗa da su baya daɗi, dan sun kana faɗa da ɗaya daga cikin su to da dubun kake faɗa, duk taron dangi za su yi maka. Mu ko kun ga saɓanin ke da ƴar uwarki, in wani yana faɗa da ita ke sai ki je ma ki sasanta, ba za ki shiga faɗan ba. Ma'ana mu muna da ƙarancin dunƙulewa da zumunci da haɗin kai ba kamar nasu ba. Shi yasa su Yajuju Majuju ko ruwa za su sha, idan ɗaya ya sa baki duka za su sa baki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen duniya in suka bayyana za su zo su dawo cikin wannan duniyar tamu, amma sai ƙarshen duniya in duniya za ta tashi. Ruwan teku da muke gani, waɗannan oceans da ake da su a duniya, tekun kaza, tekun kaza, tekun kaza. Kun ga mu ɗan adam tun da Allah ya yi mu a waɗannan wajaje inda waɗannan teku suke ba mu taɓa shanye su ba, amma su Yajuju Majuju da sun fito za su shanye ruwan teku saboda yawan su, kuma saboda in mutum ɗaya zai sha ruwa to duka za su sha ruwan baki ɗaya. To wannan ɗabi'a irin tasu ta sa lokacin da suke rayuwa da 'yan adam sun yi ta cutar 'yan adam, su zo su yi wa mutum taron dangi, ko su yi wa gari guda taron dangi duk su kashe su, ko su yi musu taron dangi su ƙwace musu abubuwa, ko su yi musu taron dangi su yi kaza. To wannan yana daga cikin hikimar da Allah ya ba Zulƙarnaini mulki dan ya je ya yi maganin su, dan ya je ya dakatar da wannan zalunci da suke wa mutane, ya raba tsakaninmu da su da katanga, kamar yadda ayoyi za su gaya mana a haka. To da dai su ne mutanen da a nan Allah ya ce waje da min dunihima qauman lam naj'al lahum min duniha sitra, ko wajadaha tadlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Ya tarar da rana tana hudowa, da ta hudo farkon inda take fara tarawa shine garin wasu mutane da lam naj'al lahum min duniha sitra, ba su da shamaki tsakaninsu da ita. Ibn Kasir ya ce ai laysa lahum bina'un yakinnuhum, ba su da wani gini da yake tsare su, ma'ana su a tsarin su ba sa gidaje, a fili suke rayuwa, a fili suke komai da komai. In rana ta hudo haka za ta gasa su, in ruwa ake haka zai jika su, in sanyi ake haka ma. Sannan ya ce wala ashjarat tudhilluhum, babu bishiyoyi a inda suke ballantana su yi musu inuwa, a tantagaryar fili suke a sahara. Wa tasturuhum min harri shamsi, haka nan babu bishiyoyin da suke kare su daga zafin rana. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce zukira lana, an ba mu labari, annahum bi ardin, su suna wata ƙasa ce da la tumbitu lahum shay'an, ba ta tsiran musu da komai, ma'ana inda suke wajen tsirrai ba sa fitowa. Fahum idza tala'at shams, da haka su in rana ta hudo dakalu fi asrab, sai dai su shiga ramummuka a cikin ƙasa da suka tona. Hatta idza zalati shamsu kharaju, sai in rana ta raba tsakiyar sama ta fara yin sanyi sai su fito ila hurubihim, zuwa ga yaƙe-yaƙensu, wa ma'aishihim, da kuma inda suke neman abinci. To da waɗannan su ne mutanen da Zulƙarnaini ya tara a mahudar rana. Sai Allah ya ce kazalika, ai al'amru kazalika, yadda muka gaya maka haka abin yake, babu ragi babu daɗi. Wa qad ahabna bima ladaihi khubra, kuma Zulƙarnaini duk abin da ya aikata Allah ya ce muna sane da shi, da umarninmu yayi, da ƙaddaranmu yayi, da kimsa masa da muka yi a cikin zuciya yayi, da bashi ƙarfin gwiwa yi, di ya aiwatar. Shi ma ba ya ba ne gaban kansa ba tare da ƙaddarar Ubangiji ba subhanahu wata'ala. To saboda lokaci za mu tsaya nan, in Allah maɗaukin sarki ya kai mu darasi na gaba sai mu tashi kuma atba'a sababa hatta idza balaga bayna saddaini har zuwa ƙarshe. Waɗansu malaman kamar yadda za mu ji a gaba sun ce wannan mutanen da Zulƙarnaini ya tarar na farko ba su ne Yajuju Majuju ba, su Yajuju Majujin suna gaba. Amma waɗansu malaman suka ce da waɗannan ɗin da na gaban da za a faɗa duk mutane guda ne, ma'ana dai su ne Yajuju Majuju, ambatansu zai zo a nan gaba. Qalu ya Zulƙarnaini inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi.
Waɗansu sun ce a'a, su waɗannan maƙotan Yajuju wa Majujin ne, su kuma Yajuju wa Majujin ambatansu zai zo a nan gaba. Ya fi mana gobe Juma'a babu karatu insha Allah, sai kuma rana Asabar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.